Daga farko za mu so mu ji cikakken sunan malam.
To, alhamdulillah dai sunana Nura Adam, kuma an fi sani na da Nura Adam Obi a masana'antar fim.
A tashin farko za mu so mu ji yadda aka yi ka tsinci kanka a wannan harka na wato harkan fina-finai da waƙoƙi.
To, alhamdulillah, ala kulli halin dai a da mutum ya tsinci kansa yakan gode ma Allah, saboda babu wanda ya san cewa me zai faru yanzu ko an jima ko yanzu sai Allah. So ni na kasance ina harkan fim da waƙoƙi, amma kafin shiga wannan harkokin ina da sana'o'i da nake yi. Ina gyaran mota, kuma sannan nakan yi ɗinki. So irin wayannan abubuwan ina cikin yi, amma ina da sha'awar harkar. To kuma a bayan fage da ina ɗan yin rawa. To raye-rayen da muke da sauransu, har Allah ya taimake ni, akwai wani mai gida na Ibrahimawa Film Production. To wannan Ibrahimawan sun je suna yin show haka a wani guri, sai muka haɗu da su. To daga nan kuma aka ce yanzu ɗan yi performing da sauransu, na yi performing har na burge su, suka gayyace ni wa kamfanin su, na je na fara koyan abubuwan da ya kamata in koya, har na zo na zama ma ni ne kamar shugaba a gurin. To har Allah kuma ya kawo mu yanzu wannan lokacin.
Nura, za ka kai shekara nawa daga lokacin da ka fara sha'awan wannan harka ta waƙoƙi da fim?
Masha Allah, gaskiya ina ganin zan kai shekara 17 ina cikin wannan masana'anta, domin lokacin tun ma mahaifin yana nuna mana cewa mu je mu yi karatu, idan mu mun je mun yi karatu, duk abin da muke so to shi bai damu ba. To haka dai Allah ya taimake mu, tun ana gwagwarmaya ana wahala, mu faɗi can mu faɗi can, aka zo aka ce mu zo Sharif Studio, mu zo mu gina Sharif Studio a yan Rigasa. To muka zo muka tsaya dai tsayin daka, aka gina Sharif Studio da sauransu, har Allah ya kawo ni yanzu ni ma na zo ina cin gashin kaina. So a irin wayannan abubuwan da suke faruwa tun tale-tale, gaskiya ba ƙaramin gwagwarmaya muka yi kafin mu kawo wannan lokacin ba. To yanzu a hakikance ga yara muna da shi, ina da maza da mata a kamfani na wanda muke koya musu acting da kuma irin raye. Ina ganin sun kai 100 wallahi. Sannan muna da rehearsal ranar Lahadi, sannan kuma muna yi ran Laraba. Akwai wanda suke zuwa ran Lahadi, akwai wanda suke zuwa ran Laraba. Right.
Ta iya yiwuwa wasu daga cikin masu kallo da saurare su ce, a to Malam Nura wani irin waƙoƙi ne ko fina-finai ya yi wanda ya shahara a kasuwan duniya, wanda daga ji an san cewa eh wannan
Amma ko jiya ai mun fita location mun yi wasu ayyuka da dama, amma akwai fim ɗina da muke mun fara amma mu ƙarasa ba, wani fim Alibaba. So ba mu ƙarasa fim ɗin ba. Sannan kuma akwai waƙoƙi da ko jiya mun yi, saboda yanayin abin da ya tafi da zamani, kai ma kana bi, tunda ana yin waƙoƙi da sauransu, kuma Allah ya sa muna ɗan ƙoƙarta mu ɗan kwatanta, shi yasa muke ɗan bi muna yi.
Na ji ka kira fim, ka kira waƙa, da fim da waƙa ina ka fi ba da ƙarfi a cikin abin da ka fi riƙe shi?
To ai duka wayannan abubuwan ba abin da ba riƙe ba, tunda fim zuwa yake yi, akwai na mutane da muke yi, akwai kuma namu da muke yi. Idan sai in kwashi irin wata 2, 3, 4 ma ina rehearsal, ina training ɗin rawan waƙar da zan yi. To mukan ƙirƙiri abu da muka tabbatar da cewa in aka yi wannan abun, wannan abun zai burge mutane, za su yi sha'awa, ɗan kallo zai ji daɗin abin da ya kalla ko zai ji daɗin kasa.
To shi Malam Nura Obi, ina ne ya fi ƙarfi a harkan wannan waƙoƙin zamani?
Nakan yi waƙa kuma nakan yi raye-raye, amma dai waƙoƙin da nake gaskiya akasari zaka ga waƙoƙin da nake ma nawa, zaka gani nawa kaɗan ne, saboda akwai mutane mawaƙa ƙanana da muke da su da yawa. Yanzu haka ina da waƙa, ina gaya maka wallahi ko ba su kai 200 ba, kaɗan ne na mutane. Kowa yana son ya kai mai kai bidiyon waƙansa saboda shi ma ya suna. To nakan aje waƙoƙi na in yi na mutane saboda abubuwan suna mun yawa, kuma an ce hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Amma wallahi wani zubin sai in kwana nawa ban yi bacci ba.
Malam Nura, wace waƙa ce bakan damiyarka?
Ai gaskiya abubuwan da yawa. Ai ni bakan damiyoyi na suna da yawa. Tab dija. Amma dai gaskiya a lokacin da nake wata waƙa Ali Baba, saboda waƙa ce ta 'yan daba da sauransu, akwai inda nake riƙe sigari da sauransu. Ban san warin sigari ko kaɗan, saboda ni zaka ganna kaina ya matsawaya, amma ni ban taɓa shan wani abu da zai ɗan Panadol ma sai na ji ciwon kan ya kai tsanani nake sha. To amma da sigari a hannuna da waye, bayan na gama ta na kai kusan kwana 2, wallahi tallahi ina shan irin sans water ɗin nan da waye, saboda abin ya dame ni a zuciya na.
Ali Baba, kar ka tafi, tausayawa zuciyata, ka bar shi, kar ka kashe shi don Allah ka jiya. Ali Baba, kar ka tafi, ɗanye na aiki ka aikata, ilahuna yana hani, na kisa kar a aikata, ka san da cewa ba ruwan shi in kai hakan zana jirkita. Ali Baba, tsaya ka ji, ka bar shi kar ka kashe shi don Allah ka jiya. Rayuwata na baka, duk wuya har ma doka, na juriya san ba shakka, na kare dukka mutuncinka. Kai dubiya don Allah, kai dubiya, ya kamata ka dudduba, ina ƙarƙashin ka ba shakka. In ka ci kuɗi ba na ci as, umarnin ka duka suna ɗauka, ko don hakan ma kai dubiya.
Albishiri zan yi miki autar mata, ke na riƙe ba za a canza ra'ayi ba.
Albishiri zan yi maka zaɓin raina, kai na riƙe ba za a canzar ra'ayi ba.
Ke na gani nake ta zancen ki a zuciya, a raina na fi so in kira ki da ƴar uwa. Shi mai jin kishi shi ne za ya bi ɗan ruwa, a soyayya a kanki zan zama kamar ƙawa. Kar ki manta da ke ni na saba, komai in zan yi ba zan ba ke ba.
Ba na ji ban gani a kanka.
Mai lokaci zan kira ki da gimbiya.
Ƙaunar ka ce kullum cikin zuciya.
Saboda juna yake sa a tuna baya. Zamantakewar mu ba ne miki ƙarya. A zahiri auren kina ɗaure niyya. Na baki so nake bani shine musanya. Sanarwa manya domin su ɗaure niyya. Mai za a fasa dan kwakin bani dama.
Duba da cewa lokaci na ta mana ƙararrawa, muna ganin za mu dakata wannan fira a daidai wannan lokaci. Da fatan duk lokacin da muka ziyarci wannan studio naka, za ka ƙara ba mu lokacinka domin zantawa da kai da kuma da sanin wasu abubuwa game da kai.
To, masha Allah, gaskiya ba abin da zan ce sai dai in yi godiya gami da sa albarka.